قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكن بالتسبيح والتهليل والتقديس، ولا تغفلن فتنسين الرحمة، وأخذن بالأنامل فإنهن مسؤولات ومستنطقات.
ومستنطق.
ومستنطقات.
يوا. الفصل 68، فصلنا 68 في عقد التسبيح بالأصابع، wanda yake magana akan lissafa tasbihi da 'yan yatsu, wa annahu afdalu min as-subha, kuma yi da ɗan yatsu yafi da tasbaha. Yace rawal A'mash an Ata ibn as-Sa'ib an abihi an Abdullah ibn Amr قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل التسبيح بيمينه. عطاء ابن السائب الأعمش محمد بن سليمان بن مهران أبو محمد الأعمش يا رويته لك عطاء ابن السائب، شي كما daga babansa السائب ابن يزيد، shi kuma daga Abdullah ibn Amr yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aqidu tasbiha bi yaminihi, yana lissafa wato tasbihi da hannunsa na dama. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito shi. Wannan asar kuma wurin karanta na gaba. Warawat Yusaira, Yusaira ta ruwaito ihdal muhajirat, ɗaya daga cikin matan da suka yi hijira zuwa Madina, radiyallahu anha, Allah ya da ita. Ta ruwaito qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikunna bit tasbihi wat tahlili wat taqdisi, ina horon ku ku mata da yawan tasbihi da hailala da kuma tsarkake Allah. Wala taghfalna, kada ku gafala, fatansaina rahmata, kumanta da rahmar Allah. Wa aqidna bil anamila, ku kulla tasbihin ku, wato ku lissafa tasbihin ku bil anamil da gabobin yan yatsu, kan yan yatsu, fa innahunna mas'ulatun, domin su wannan yan yatsun naku su za a tambaya, wa mustantaqatun, kuma su za a sa su yi magana. Wannan ruwaya ta farko da ce Abu Dawud ya fitar da ita, tana cikin Sunan Abi Dawud, hakanan Imam Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da wasunsu duk su rawaito wannan ruwaya. Ibn Hibban ya fitar da ita a cikin littafinsa, wannan hakanan wannan shi ma ya fitar da ita, Al-Hakim a cikin Mustadrak ya fitar da ita. Al-A'mash, Ata ibn Sa'ib a gurin malaman hadisi yana daga cikin mutanen da suka ikhtilati, wato waɗanda suka samu sakwarkwacewar kwakwalwarsu ƙarshe-ƙarshen rayuwarsu, zanto abubuwa da yawa da suka sani sun manta, sukan ba da su ba yadda suke ba. To ka'idar malaman hadisi, idan aka samu marwaci irin wannan, to akan karɓi ruwayoyin da aka yi daga wajensa kafin ya samu wannan matsalar. To sai a duba waɗanne malamai ne suka ruwaici hadisansa kafin ya shiga wannan matsalar, to sai a karɓi hadisansu. Waɗanda kuma suka ruwaici hadisansa bayan ya shiga wannan matsalar, to sai a yi takatsantsan da ruwayar su, sai in an tabbatar cewa wannan ruwayar ba ta cikin wanda matsalar ta shafa. To shi al-Amash yana daga cikin waɗanda suka yi ruwaya daga Ata ibn Sa'ib kafin ya samu ikhtilati, ruwayarsa qabla al-ikhtilat, kafin ya samu wannan matsalar ta ƙwaƙwalwa, shi al-Amash ya ruwaya daga wajensa. Saboda kaga wannan isnadin ba shi da wani matsala, a isnadi ne wanda yake tabbatacce. A lafazin sa yace aqidu tasbiha bi yaminihi. Galibin duk waɗanda suka ruwaito ruwayar, wanda suka ruwaito hadisin suna cewa bi yadihi, yana ruwaitowa da hannunsa, da hannunsa suke cewa. Amma akwai cikin masu ruwayar Muhammad ibn Qudama, Muhammad ibn Qudama shi ma amintacce ne, sai ya ruwaito shi shi kadai da lafazin bi yaminihi. In aka ce bi yaminihi kaga da hannun dama, bi yadihi duka hannun biyun za su shiga, tunda al-yadu jins ne, ya ƙunshi na dama da na hagu. Kaga aka haka aka haka ana iya karasa anan. Amma ka ce bi yaminihi kaga za a takaita a dama. To wasu suna fassara wancan ruwayar biyadihi da ruwayar biyaminihi, cewa biyadihi sakakkiya ce, wannan kuma ta nuna ga abin da ake nufi da yaddin. Kamar su Sheikh Nasiruddin Albani suna tabbatar da wannan wajihin, Cewa biyadihi ana nufin biyaminihi. Saka suna cewa sunna shine mutum yayi lissafin da hannunsa na dama, kare shigar da hagu. Sannan suna karfafar wannan ra'ayin nasu da hadisan da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son a yi damanta komai, yujibuhu tayammunu fi umurihi kulli, cikin duk al'amuransa Annabi yana son damantawa. To saboda haka sukan karfafi wannan fahimtar cewa bi yaminihi din yafi, saboda haka shi yafi zama sunna akan shigo da hagu din. Wasu kuma suna cewa ruwayar Muhammad ibn Qudama ta sabawa da sauran marwaita, saboda haka shi ruwayarsa sai suka mata hukunci da shuzuz, cewa ruwaya ce shazza. In ce ruwaya shazza ma'ana kamar shi ya kuskure, kamata yayi ya ce shi ma kamar yadda sauran suka ce biyadihi, shi ma ce biyadihi. To ya ce biyadihi, kaga an bar abin abu da kenan, mutum yayi da dama yayi da hagu duk babu komai, yayi da dama ko ya hada dama da hagu, ba wai ya hada hagu kawai ta kadai ba, ma'ana yayi da dama ko dama da hagu. Suka ce wannan shi yafi ƙarfi akan a takaita akan wato akan daman ita kadai, saboda lafazin biyadihi shi yafi inganci akan biyaminihi. Wannan shi ne ra'ayin su Abubakar Abu Zaid cikin littafin Sala Jadida fi Salah, La Jadida fi Ahkam Salah. A ciki yana tabbatar da cewa wannan ruwayar ita ce ta abin nan. Sheikh Nasiruddin Albani da waɗanda suke goyon bayansa kuma suna tabbatar da biyaminihi cewa ita tafi inganci. Ala ayi halin, mas'ala ce mai sauƙi, idan kai da daman ko ka hada daman da hagun duk babu wani abu, kowanne kai kan dai kai da hagu kadai, dai ba mutum yana da larura da daman ba, to ko yayi da daman kadai ko yayi da dama da hagun gaba ɗaya, amma kai yayi da hagu kawai. Aiki da hagu wannan aikin shedan ne, to ci kai ai da hagu kadai. To wannan asar ko wannan hadisi Ibn Hibban ya inganta shi, ya fitar da shi a cikin, kafin Ibn Hibban Tirmidhi ya inganta shi, Ibn Hibban ya inganta shi, hakanan Al-Hakim ya inganta shi, hakanan Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar duk sun inganta ta wannan ruwayar, suka ruwaya ce tabbatacciya. Sai ruwayar Yusaira, wacce ɗaya ce daga cikin matan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ita ce ta ruwaito wannan hadisin. Hadisin ta yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Jami'ut Tirmidhi, yana cikin Musnad Imam Ahmad, a cikin littattafai daban-daban irin su Sahih Ibn Hibban, irin su Mustadrak na Hakim da sauransu. Imam Tirmidhi da ya fitar da shi ya ce haza hadithun gharib, cewa wani hadisi ne gharibi, tafarrada bihi Hani ibn Usman, ya ce wala yasih. Ce saka abin nan a Tirmidhi ya raunana hadisin, cewa hadisin bai inganta ba. Wasu malamai sun tabbatar da shi kamar Ibn Hibban, kamar Al-Hakim, kamar Imam An-Nawawi a cikin littafin Al-Azkar, kamar Ibn Hajar a Nata'ij al-Afkar sun hassana shi, su ce hadisi hasan ne. Haka da Sheikh Nasiruddin Albani shi ba yana cikin wanda suka hassana cewa hadisi ne hasan. Ala ayi halin, koda akwai illa a cikin sanadinsa, to zai iya zama yana da shawahid, musamman faɗarsa wa aqidna bil anabil, wa aqidna bin anamil, hadisai sun nuna cewa a yi shi da yan yatsu, haka wannan zai ƙara ƙarfafar ruwayar. A nan idan muka kula da babin da shi Ibn al-Qayyim yayi na cewa fi akli at-tasbib al-asabi wa annahu afdalu min as-subha. Kalmar afdalu min as-subha yana nuna cewa amfani da tasbin ba laifi ba ne, sai dai yi da yan yatsun yafi. Wannan kuma kusan ijma'in malamai ne akan haka. Duk malamai magabata duka da na ma baya duk sun yi ijma'i akan cewa yi da hannu ya fi lada, saboda ba ko ba komai ba, wannan shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi. Babu wata ruwaya da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tasbihi ba da 'yan yatsunsa ba. To kaga abin da aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yayi, to yafi, ya kamata ya zama shi yafi, kowa ya yarda da haka cewa shi yafi.
Sannan kuma shine umarninsa, shi ya umarni cewa aqidna bil anamil. Na farko hadisin Abdullahi ibn Amr yake cewa ya ga annabi yana yi, kaga wannan fi'ilinsa kenan. Hadisin Yusaira yana nuna cewa kuma umarninsa ne, to ko ba komai aikinsa ne kuma umarninsa ne, kaga dole a yadda cewa yafi. Sannan abu na biyu, ab'adu anir riya, yi da 'yan yatsu yafi nesanta kai daga riya, sabanin wanda zai riƙe tasbih yana yawo da shi cikin jama'a, ya shiga nan ya kutsa nan ya fita nan yana kwalkwal kwalkwal, kaga shi kama akwai nuna wa mutane aikinsa. Amma wanda zai yi da ɗan yatsa yafi ɓoyewa, ab'adu anir riya. To waɗannan fuskokin za su fifita yi da abin nan, kuma shine kuma fuskar da babu saɓani a kansa. To amma yi da tasbihin da tasbaha ko da wani abin da zai yi amfani da shi na lissafi kamar dan addad ɗin nan, wannan counter ɗin da ake amfani da ita, yi da ita dan lissafa abin da yake so ya lissafa, musamman in mai zikiri da zakiri na Allah kasiran ne, mai yi da yawa ne. Tunda ka san shi zikirin in ya zanto in azkar ne wanda yake biyu uku, kaga ba buƙatar sai kai wani kwal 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 kwal. Amma in ka za ka yi da yawa 100 ko fiye da haka in kana da himma, to kaga watakila in kana da wani wurdi da kake so duk kullun ka yi kamar sa, to kaga ba zai yi ba ka yi dabtin sa da yan yatsa, dole sai ka samu wani abin da zai shi zai riƙa lissafa maka. To kusan babu wani laifi a yin hakan, dan mutum ya haka ba laifi, kuma babu wani cikin magabata da ya haramta hakan. An ruwaito cewa Abdullahi dan Mas'ud yana hana yin hakan. Shi kuma akwai saɓani, shin yana hanawa ne saboda hay'ar da yaga ana yi, kamar hadisin da aka ruwaito cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi da sauransu, ya ga wasu sun yi da'ira sun tara tsakunkwani a tsakaninsu da wani babba a tsakiya yana cewa ku yi tasbihi 100, sai a riƙa ɗaukar duwatsu ana ta lissafa, ana ta jefa, ana ta lissafa. To ya zo ya caccake su akan wannan lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya je gaya masa, ya zo caccake su, ce kun zo da wata bid'a dan zalunci, kun fi ma annabi da sahabbansa ilimi ne, ma'ana su ba su yi wannan ba. To ya hana su. To shin ya hana su saboda tsakon kwarin da ya ga suna lissafa abin ɗin nan? Da a cikin magana sai yana cewa ku ya fi kamata ku je ku lissafa laifukan ku akan ku zo kuna lissafa wani abu da ku yi dan Allah, ku je ku lissafa laifukan ku da kiwo Allah. To wasu suka ce saboda lissafin ne da suke yi, wasu suka ce a hay'ar tunda a cikin su akwai wani wanda yake jagaba, shi yake taron lumfashin duka wanda suke gurin, ya ce ku yi 100, in sun gama ce ku yi kaza 100, ku yi kaza 100, ma'ana shine zakirin da yake ba da zikirin ana azumi. To suka ce saboda wannan hay'ar ita ce yake inkari ba addin ba. To amma dai wasu ruwayoyi sun zo suna nuna cewa yakan yi inkarin addin, ya ce shi yana ga kamar ma kana so ka gaya wa Allah, kamar kana yi wa Allah keke da keke fa na fai kaza, kada a zo a rage maka ko wani abu. Kice in haka ne, maimakon ku lissafa hasanat ɗinku, ku lissafa sayyi'at ɗinku mana, ai kuna yin laifuffuka, dan ba ku lissafa laifi ne kuka yi wa Allah ba, sai dai ku lissafa kyakkyawan aiki nawa kuka yi, kamar kuna jin kamar za a muku runtu, kamar Allah zai muku runtu, a zo ana cewa kun yi, kuna kun yi, ana ba ku yi ba. To banda shi babu wani wanda aka samu yana abin nan din. To shi ma kuma ba wani asar ne wanda yake kai shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa gudun kada a mayar da abin yadda ya koma kamar yadda yanzu ake gani abin ya koma kamar ana nuna wa Allah addinin da ake yi, tu'allimuna Allah bi dinikum, ana nuna wa Allah, sai yana nuna wa har ya sa carbin auye da sauransu. Magabata wanda za su masu suke riƙar carbin za ka ga cewa suna kaffa kaffa har ba sa so a ga carbin. Ibn Hajar kamar yadda yake cikin Aljawahir wa Durar na almajirinsa Sakhawi ke cewa Ibn Hajar in an zauna da carbinsa amma a cikin rigarsa, yana jan carbin ana karatu amma ba ya bari a gani. Ce kuma duk sanda ya faɗi sai an ga canji a fuskarsa, wato da zai faɗo ƙasa su gan shi sai fuskarsa ta canza, kamar zai ji wani abu, an ga kenan ma zikiri yake kenan.
To kaga waɗannan su ne waliyai na gaskiya wanda suke yin abu a ɓoye, amma wani zo da tarin abu sa a gaban mutane a cikin jama'a yana abin da kaga akwai abin nan. Saboda haka waɗannan hadisai suna nuna haka. Akwai ruwayoyi da aka ruwaito na dangane da shi abin da ƙirga tasbihi, kamar hadisin Safiya wanda yana cikin Jami'ut Tirmidhi, yana cikin abin da Mustadrak na Hakim, da yake cewa ita ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajenta, ta sanya ƙwallayen dabino wato guda 4000 a gabanta tana tasbihi da su. Annabi ya tsaya kanta sai yake ce mata laqad sabbahti bi hadhihi, laqad sabbahti bi hadhihi, ala uallimuki bi akthara mimma sabbahti bihi. Ke yanzu kin yi tasbihi da waɗannan ƙwallaye na dabino, bana sanar da ke abin da yafi wanda kika yi ba? Sai ta ce bala, eh ya rasulullah, sanar da ni, allimni, sanar da ni. Sai annabi ya ce da ita quli subhanallahi adada khalqi. To shi wannan ruwaya tana da rauni, bata inganta ba, saboda cikin sanadinta akwai Hashim ibn Sa'id wanda shine ya tafarrudi da shi ta wannan ruwayar. Saboda haka abinda da yake sahihi shine babu wani abu da ya hana wannan amfani da wani abu na lissafi idan akwai buƙatar yin haka yayin da za a yi tasbihi da yawa. Wannan kusan da yawa daga cikin malamai sun karkata zuwa ga wannan. Ibn Taymiyyah zamu karanta maganarsa in akwai lokaci. Haka na Ibn Hajar kamar yadda muka yi bayani shi ma, kamar irin su daga cikin magabata irin su Nawawi da sauransu duk sun tafi akan wannan. Har ma daga cikin al-mu'asirin irin su Sheikh Ibn Muhammad Salih ibn Uthaymeen, shi ya tafi akan cewa ba bid'a bane, ba bid'a bane, kawai ala ce, wasila ce. Duk da shi dai ya fi fifita ai amfani da hannu, wanda kuma wannan daman mahalli ne na ittifaki, an yi an haɗu akan haka. Amma wanda ya buƙata ta sa ya hakan, ba kuma darriya ba, ba yawo yake da shi ba, ba rataya a wuya ba, ce ta wannan babu komai, amma dai a yi da hannu wannan shi ya fi lada. Za mu karanta watakila maganar sanan gaba idan mun samu dama. Haka nan Sheikh bin Baz shi ma ya tafi akan halaccin amfani da tasbahar, amma yi da hannu shi ya fi don a kaucewa riya. Haka nan daga cikin malamai waɗanda suke almu'asirun da suka tafi akan halaccin wannan akwai irin su Bashir Salman Hassan mawki'insa, shi ma masa fatawa akan wannan, ya tafi akan abin irin su Sheikh Abdul Aziz Al-Tarifi da sauransu da sauransu, suna da yawa, kusan duk sun tafi akan wannan fahimta. Akwai wanda suka yi risail akan wannan. Suyuti yana da Al-Minha fi Subha, tana cikin littafin sa Al-Hawi al-Fatawi da ya tattara dukkan hadisan da suka zo akan tasbih. Akwai littafin abin da Nuzhatul Fikr fi Subhatul Dhikr na Abul Hasanat al-Laknawi da ya tattara. Ibn Tulun shi ma yana da littafi, Ahmad Ibn Tulun yana da littafi shi ma akan wannan. Littafai dai da yawa malamai sun rubuta su akan tabbatacci. Bakar Abu Zaid yana cikin wanda suka hana, suka kira abin biɗa. Sheikh Nasiruddin Albani yana cikin wanda suka kira abin biɗa. Sheikh Bakar Abu Zaid yana da As-Subha da ya magana akan tarihuwa wa ahkamuha, ya hukunta mata cewa biɗa ce saboda asali an samo ta daga su magabata, lokacin su babu tasbih. Tasbih daga baya ya samu, amma su lokacin sai dai a tara ko tsakukuwa ko ƙwallon dabino ko abin nan. Daga baya aka riƙa sa shi a zare ya koma ana ja. To duk dai ba bambanci duka wajen dai lissafi ne aka yi da wani abu, sawa'un an aje su a ƙasa ko an zura su a cikin zare, duk dai abu ɗaya ne. Sai dai shi wancan na cikin zare an same su cikin masu bin addinin Buza, masu bin addinin Indiya, abin Hundus, an same shi a cikin Kiristoci da sauransu. To shi yasa su waɗanda suka hana din suka tsananta cewa wani abu ne da ya kama da, sannan kuma ya zama wata hanya ce ta nuna bautar Allah da wasu masu aiki da riya suke yi, na za a sa shi a wuya, idan mutum yana yawo da shi a wuya, to me yake so ya nuna? Za mu karanta magana Ibn Taymiyyah da ya akan wannan, duk da yana cikin waɗanda suke halattawa, amma kuma ya ja kunne ƙwarai da gaske akan wanda suke bayyana Tasbih dan su nuna mutane su fa masu zikiri ne. So a matsala ce dai wadda tana da sauƙi, kuma janibin hadarinta wani abu ne da yake bayyananne ga dukkan wanda ya san irin yadda aka bai da shi tasbih din, zai fahimci janibin hadarinta a yanzu a zahiri yake. So aka takaitawa akan abin da ya zo a sunna yana da kyau ƙwarai da gaske. To wannan kuma jika shi wannan ba da alaka da wannan. To ba lokaci balle mu karanta magana Ibn Taymiyyah, amma insha Allah ina ga a karatu na gaba kafin mu shiga abin da za mu karanta magana Ibn Taymiyyah da ta Ibn Uthaymeen, suna da kyau ƙwarai da gaske domin dabtin mas'ala din. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wancan satin wanda ya magana akan ƙulla tasbihi da 'yan yatsu ko kuma cewa shine yafi daraja ko kuma yafi lada akan yi da tasbaha, da muka kawo cewa abin da malamai ne suka hada a kansa cewa lissafa tasbihi da 'yan yatsu wannan yafi lada kuma yafi falala akan yin sa da tasbih ko kuma wani abin lissafi. Muka ce kalmar afdalu tana nuna cewa babu laifi dan mutum ya amfani da tasbih idan akwai buƙatar hakan, idan akwai buƙatar ya yi amfani da shi saboda ba zai riƙe lissafin ba saboda wata buƙata ko kuma wani abu da ya wato ya shiga ransa ya zama yana tunaninsa koyaushe, idan ya fara zikirin zai iya ya manta saboda wannan abin da yake bujiro masa a zuciya. Amma yi da ɗan yatsu wannan shi ya fi, saboda shi ne aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama haka yayi, kamar yadda muka gani a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr da ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana lissafa tasbihinsa da ɗan yatsunsa ko da hannunsa na dama. Sannan kuma shi ne umarnin da ya bayar, bayan shi ne aikinsa kuma shi ne umarninsa da ya ce wa matan da ya gani suna tasbihi yake ce musu alaikunna bit tasbihi wat tahlil wat taqdis wala taghfalna fatansayna ar-rahma wa aqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun. Cewa ku yi tasbihi da wato kan yan yatsunku, ku kawunan yan yatsunku, fa innahunna mas'ula, domin yatsun nan naku su za a tambaya, wa mustantaqat kuma su za a bawa damar yin magana su yi firici. To waɗannan hadisai su suke nuna mana cewa yi da ɗan yatsu shine al-afdal, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake nunawa. Babu wani hadisi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake yin umarni da amfani da tasbaha ko kuma yake hana amfani da tasbaha. Wato duka ɓangarorin biyu babu wani hadisi tabbatacce da yake nuna halaccin ko kuma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayi amfani da tasbaha. Akwai hadisi mawdu'i, ni'mal muzakkir as-subha, cewa madalla da mai tuna zikirin Allah shine carbi. To amma wani hadisi ne mawdu'i bai inganta ba. Duk hadisan da aka rawaito akan wannan ba tabbatattu ba ne. Al-Imam az-Zahabi alaihi rahmatullah a cikin tarjamar Yahya ibn Sa'id al-Ansari a littafin sa Siyar A'lam an-Nubala, tarjamar Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya kawo cewa Yahya ibn Ma'in yana cewa kana Yahya, afwan nace Yahya ibn Sa'id al-Qattan nake so in ce ba al-Ansari ba, cewa kana Yahya, kana ma'a Yahya ibn Sa'id al-Qattan misbahun yudkhiluhu fi thiyabihi yusabbihu bihi. Wato yake cewa Yahya ibn Sa'id al-Qattan yakan riƙe tasbih wanda yake ɓoyewa a cikin rigarsa yana tasbihi da shi, wato baya fito da shi fili don kada mutane su ga kamar yana yi, shi kuma wani abu ne ya shiga zuciyarsa, saboda haka sai yake sa shi a cikin rigarsa Yana ɓoyewa kada mutane su gani. Mun faɗi cewa a tarjamar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin littafin almajirinsa wanda ya rubuta akan tarihinsa mai suna Al-Jawarih wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, mujalladi 3. To a ciki ya kawo cewa shi Ibn Hajar alaihi rahmatullah wata rana yana zaune da almajiransa bayan sallar isha'i, suna muzakara, wato suna bitar karatuttukan suna na ilimi, sai ya sanya casbinsa ƙarƙashin, wato cikin rigarsa, ta cikin rigarsa, ta yadda babu wanda yake ganin abin da yake cikin rigarsa. To duk lokacin da carbin ya faɗo, to sai a ga alamar ɓacin rai tare da haka a fuskarsa, domin yana son ya yi ambatan Allah a cikin kowane lokaci, kamar da Allah ce yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kowane lokaci su zamo cikin ambatan Allah. Annabi Aisha radiyallahu ta'ala anha ta siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa kana yadhkurullaha ala kulli ahyani. Yanzu waya ta ƙwace mana wannan, saboda haka kowa yana danna wayar sa qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Eh, da yake akwai yazkuruna Allah, ana daddanna waya ne qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To saboda haka kasance yana yin wannan. Malamai da dama sun yi rubutu akan nuna halaccin amfani da tasbaha. Ciki akwai Suyudi, yana da littafin Al-Minha fi Subha da muka ce yana cikin littafin sa Al-Hawil Fatawi. Ya tattara dukkan wani abin da aka rawaito game da tasbih, da mai inganci da mara inganci. Kamar da aka san dai yanayin talifin Suyudi, yakan tattara duk abin da ya ci karo da shi ba tare da ya tantance mai inganci da mara inganci ba. Bukatar sa dai ya tabbatar da cewa wannan abu yana da asali. Ibn Tulun yana da risala wanda ya sa mata suna Al-Milha fi ma warada fi asli subha. Abu al-Hasanat al-Laknawi yana da wani littafi Nuzhatul Fikr fi Subhat al-Dhikr, da shi ma ya tattara dukkan abubuwan da suka zo a wannan babin. Ibn Allan mai sharhin Riyadus Salihin yana da shi ma littafi Iqadul Masabih li mashru'iyyat ittikhadh al-masabih, Iqadul Masabih na fitilu, jam'u misbah, li mashru'iyyat ittikhadh al-masabih, da sauransu da sauransu. Cikin malaman da suka nuna halacci suna da yawa, kusan yawanci waɗanda suka yi shiro. Ibn Hajar al-Asqalani, kamar da za mu gani a cikin littafin Fathul Bari, Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, Shawkani a cikin Nailul Awtar, abin nan An-Nawawi, na harkar Nawawi a cikin sharhin sana Sahih Muslim, a cikin al-Azkar har ila yau, da kuma abin nan al-Azim Abad, Sharaful Haqq al-Azim Abadi a cikin Aun al-Ma'bud, da Mulla al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih. Yawanci suna nan da dama wanda duk sun yi ishara zuwa ga wannan. A cikin tarajim tarihin makaranta, musamman al-fuqaha, da yawa zaka ga wasu ana yi musu laƙabi, ana musu laƙabi da as-subahi, ce fulan as-subahi, as-subahi bis-sin, sinun ba'un ha al-muhmala, sannan ya as-subahi. To nisba ce zuwa ga tasbaha, saboda yadda ya shahara da riƙe tasbaha sai ya zanto ana kiran shi mai casbi. Kamar Abu al-Abbas Ahmad ibn Khalaf, ce Abu al-Abbas Ahmad ibn Khalaf as-Subahi, Abu Bakr al-Maqdisi as-Subahi, Muhammad ibn Sa'id al-Maqdisi as-Subahi, Abu Sa'id Abdurrahman ibn Salam, sauransu da sauransu. Ga wanda yake nuna cewa abin ya shahara a cikin malamai, abin nan in ya fi shahara a gurin ma'abota sufanci da sauransu, su sun mai da abin kamar kwalliya ce ko ado ko alamar ana cikin harkar. Akwai dalilai da za a iya, watakila za a iya hujja da su akan halaccin wanda yake da wani zikiri, musamman wanda yake da wani adadi, zikirin da ya zo da adadi, yana so kuma ya zabtinsa, ya zanto yana da yawan mantuwa, ba zai iya riƙewa ba. To akwai dalilan da watakila za a iya sanya su a Cikin adilla da suke nuna halaccin lissafi irin wannan ga wanda yake cikin wani yanayi da ba zai iya riƙewa ba, kamar misali Ibnu Abi Shayba a cikin Kitabul Musannaf ya rawaito asar daga Salih ibn Dirham daga Abdullah Ibn Umar, yake cewa wani mutum ya zo yana tambayar sa game da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai Ibn Umar ya ce da shi: "Iftatih bis Safa waqtun bil Marwa." Qala: "Wa in khashita an tansa fa khudh bi yadika hasan wa alqi inda as-Safa wahida wa inda al-Marwa wahida." Abdullahi dan Umar, wani mutum ya zo wajensa yana tambaye shi game da dawafi ko sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai ce da shi: "Ka fara da Safa ka kare akan Marwa," kamar yadda aka san yadda sunna take, yabda bima ko ka yabda bima bada Allahu bihi ko bada bima bada Allahu bihi. Lafazin ibda wannan bai inganta ba, wanda zo da lafzul amri, zo da lafzul khabar ne. Abda'u bima bada Allahu bihi, haka yazo lafazin sa sahihi. Sannan Allah ya fara da ambatan Safa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Saboda haka yake so ka fara daga kan Safa. Su ce ka fara daga Safa ka kare a Marwa. Yace idan kana jin tsoron ka manta, to ka ibi tsakon kwana bakwai a hannunka. In ka zo Safa ka jefar da ɗaya, in ka je Marwa ka jefar, duk inda ka je, wa alqi inda Safa wahida wa inda Marwa wahida, har su kare. Kaga ka da sun kare ka san ka zo ƙarshe. To wanda dai ba zai iya riƙewa ba sai yayi wannan lissafi, to akwai matsala. Amma anan abin da zamu fahimta shine Ibn Umar ya ba shi dama ya amfani da tsakuwa domin ya riƙe wannan adadin, yake nuna cewa addin wani abin da yake da adadi, in ba za ka iya riƙewa ba, kana iya amfani da wani abin da zai taimaka maka wajen ka riƙe wannan adadin kada ka manta. Akwai Al-Fadl ibn Sazan a cikin littafin Sa'adul Ayi war Raka'at fi Salah, da wani littafi da yayi akan lissafa ayoyi da raka'o'i a sallah. To sai kawo ruwaya daga Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha annaha kanat ta'uddu raka'atiha fi salati bi khatamiha, tana lissafa raka'o'inta da take a sallah da zoben da yake jikinta, da zoben yan yatsanta, wa tanquluhu min yadin ila ukhra, ta sa zoben ta a ɗan yatsa, in ta yi raka'a ta cire shi ta sa a gaba, ta cire shi ta sa a gaba, ta cire shi ta sa a gaba, ta san iya adadin rako'in da ita. Sinadin sa sahihi ne zuwa ga Aisha. Akwai ruwaya daga Abu Ma'shar, Ma'shar yana da rauni, to amma ruwaya ce kai tsaye daga malaminsa, kuma yana sifanta, yana faɗar wani abin da ba zai yiwu a ce ya kasa riƙewa ba. Abu Ibrahim an-Nakhai yana cewa la ba'sa bi 'addi raka'ati as-salati bil khatam wa an yahfazaha bihi. Wannan kamar yayi hujja da hadisin Aisha ko da aikin Aisha radiyallahu ta'ala anha, shababu laifi mutun ya lissafa raka'o'insa da zoban dan yatsansa, ya saka a wannan zoben yayi raka'a ɗaya, cire sa a zoben gabansa, kaga ya san raka'a ta biyu yake ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar. To ba za ka samu ya ka samu wani daga cikin salaf da ya nuna karhanci ko ya hana amfani da abin nan al'addul tasabih bin nawa ko bil hasa, ba a samu ba, sai abin da ake rawaitowa daga Abdullahi dan Mas'ud. Ibn al-Waddah a cikin littafinsa Al-Bid'a wa Nahy anha ya rawaito daga As-Salt an Abdullahi ibn Mas'ud, yana cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ga wata mace biyadiha subha faqata'aha, ya ganta riƙe da tasba, annabi ya Abdullahi dan Mas'ud ya kama ya tsinke ta. Sannan zikirin da ba shi da wani adadi, zikirin da yake mutlaki ne, babu buƙatar ka ce za ka lissafa shi. In zikiri ne wanda yana da wani adadi kake gudun kakka wuce adadin da aka ambata, kana iya lissafa. Amma wanda yake sakakke ne, ana son ma kai ta yi da yawa, to babu buƙatar lissafa shi. To irin wannan Ibnu Mas'ud yana hana masu yin irin wannan, kamar yadda yake cewa ayamunnu ala Allah hasanatihi ko bi hasanatihi, zai riƙa gorantawa Allah ayyukan sa ne, don haka yana lissafa masa ayyukan da yayi, kada a yi masa rinto ko a rage masa.
Haka nan an samu wannan daga wasu daga cikin tabi'ai da kufiyun da sauransu. Shahid, wannan magabata ba su tsananta akan wannan babin ba. Za mu gani cikin malamai waɗanda suka yi magana akan wannan, kamar Ibn Taymiyyah a cikin fatawansa an yi masa tambaya kan tasbih a cikin fatawa mujalladi na 22 a shafinsa na 506 zuwa 507, Majmu'ul Fatawa, yake cewa wa'addu tasbihi bil asabi sunna, lissafa tasbihi da ɗan yatsu sunna ce, kamar qala annabi sallallahu alaihi wasallam lin nisa sabbihna wa aqidna bil asabi fa innahunna mas'ulatun mustantaqat. Yace kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mata ku yi tasbihi sannan ku lissafa da ɗan yatsunku, domin su za a yi wa tambaya kuma su za su yi firici, ko su za a ba wa damar su yi firici. Sai malam ya ce wa amma adduhu bin nawa wal hasa wa nahwi zalika fa hasanun. Yace kuma lissafa tasbihi da ƙwallon dabino misali, ko kuma tsakuwoyi, ya ce fa hasan, ko makamancin wannan, ko ƙwallon dabino ko tsakuwa ko wani abu makamancin su, ya ce fa hasanun, abu ne mai kyau, ma'ana ya halatta. Wa kana min as-sahabati radiyallahu anhum man yaf'alu dhalika, ce daga cikin sahabbai akwai wanda ma yake yin hakan. Wa qadara annabi sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minin tusabbihu bil hasa wa aqarraha ala dhalik. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga uwar mu'minai, yana nufin Safiya, kamar yadda zai zo mana ruwayar, tana tasbihi da tsakunkuna, wa aqarraha, ya tabbatar da ita, bai mata inkari ba. Wa ruya anna Aba Hurairah kana yusabbihu bihi, kuma an ruwaito cewa Abu Hurairah ma yana yin tasbihi da shi, duk da cewa akwai rauni a cikin ruwayar. Wa amma at-tasbihu bima yaj'alu fi nizamin min kharazin wa nahwihi fa min an-nasi man karihahu. To wannan yayi magana akan tsakuwoyi ne da ƙwallon dabi ne ci, to amma wanda za a sa shi a cikin abin nan, a cikin zare, a jera sa a cikin zare, ya ce da makamancin wanda, ya ce fa minan nasi man karihahu, daga cikin mutane malamai kenan akwai wanda ya karhanta abin, kamar yadda muka ce Abdullahi dan Mas'ud da wasu daga cikin almajiransa sun karhanta haka. Wa minhum man lam yakrahu, amma cikin malamai akwai wanda bai karhanta hakan ba. Wa idza ahsanta fihi niyya, Ibn Taymiyyah ce to in ka kyautata niyya wajen amfani da shi, fa huwa hasanun ghairu makruh, ce to abu ne mai kyau ba makaruhi ba ne. Wannan ra'ayinsa shi Ibn Taymiyyah da ya kawo ra'ayi biyu na malamai masu cewa makaruhi da wanda suke ba makaruhi ba. Da ce to in dai ba riya kai ba, kyakkyawan niyya ce ta sa kai amfani da shi, ce to ba komai, yana da kyau, ba makaruhi ba ne. Wa amma ittikhadhuhu min ghairi haja, amma wanda za su ta riƙe carbi ba dan suna da buƙatarsa ba, aw izharihi lin-nasi, ko kuma su riƙe dan su riƙa nuna wa mutane cewa su masu tasbihi ne. Mislu ta'liqihi fil unuq, ya ce kamar wanda suke ratayawa a wuya, kaga tun a lokacin sa akwai masu rataya a wuya. Aw ja'alihi kasiwari fil yadi, ko kuma wanda suke sa su a hannu kamar awarwaro, a nade shi a hannu, kaga tsohon tsohon yayi ne. Aw nahwi zalika, ko wani abu irin wannan, sa a wuya ko a nada a hannu, ya ce fa hadha, to me yin wannan imma riya'an linnas, ko dai yana yi dan riya, aw mazallatil mura'ati wa mushabahatil mura'ina, ko alal aqalla dai akwai alamar tuhumar riya, ko da baka ce riya yayi ba, to akwai kamanceceniya da masu yin riyar, min ghairi hajatin, ba tare da ya buƙata ba, ba tare da yana buƙata ba, kawai yana ƙoƙarin yayi kamanceceniya da masu yi dan a gani. Yace al-awwalu muharram, duk wanda zai yi abu dan riya wannan haramun ne. Wanda duk zai yi abu ya rataye carbi ko ya abin da dan ganin sa mai tasbihi ne, ko ya riƙe shi yana kakkada shi a hannu, ko ya yi awarware da shi, cito wannan makaruhi ne, a wannan haramun ne. Wasani aqallu ahwalihi al-karaha, nabi kuma wanda zai yi kamanceceniya da masu riyar, shi a zuciyarsa ba riyar bace, amma kuma yayi wani abu da yayi kama da masu riyar, cito wannan mafi ƙarancin hukuncin da zaka kira shi makaruhi. Fa inna mura'atan nasi fil ibadati ko fil ibadati al-mukhtassa kas-salati was-siyami wadh-dhikri wa qira'ati al-qur'ani min a'zami adh-dhunub. Domin yin riya Kai abu dan mutane su gani a cikin ayyukan da ake da kowanne mutum yake banta da aikinsa, kamar sallah, azumi, ambatan Allah, karatun Qur'ani, wanda yana daga cikin manya-manyan zunubai. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wata'ala yana cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Tsananin azaba ya tabbata ga masallata waɗanda suke rabkanwa ga barin sallarsu, to suke jinkirta sallah ko su bar ta ma gaba ɗaya. Allazina hum yura'una, sune waɗannan da suke yi dan a gani, wato suke riya. Kaga masu riya banu azaba ta tabbata akan su. Hakanan Allah yana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafikai suna ganin yaudarar Allah suke, amma Allah ne ke bayar musu da sakamakon yaudarar su. Wa idza qamu ila as-salati, in suka tashi sallah, qamu kusala, sukan tashi jikin su a mace, yura'una an-nasa, kuma suna yi dan mutane su gani. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai dan kadan, wato inda suka san za a gani to nan ne za su ambaci Allah, amma su bai su ko in suka kadaita babu ruwan su da ambatan Allah. To kaga Allah ya sifanta aikin munafikai da riya. To kaga wanda yana nuna maka cewa riya babban laifi ne, duk abin da riya za ta shigo ciki to ta lalata shi. Wannan shine bayanin da Ibn Taymiyyah ya a cikin Al-Majmu'ul Fatawa, mujallad na 22, shafi na 506 zuwa 507. A cikin al-mu'asirun, cikin malamai na wannan zamanin, malamai na sunna, wancan satin na faɗi wasu a cikin su Ibn Baz rahimahullah, su Sheikh Salih al-Uthaymeen, su daga cikin masu rai akwai Mashhur Hassan Salman, ɗaya daga cikin manyan almajiran Albani, kaga saba malaminsa Sheikh Nasiruddin Albani yana cikin masu ganin biɗa ne. Tarifi, Abdulaziz Tarifi. To za mu karanta fatawa ta Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen alaihi rahmatullah a cikin Majmu'u Fatawa wa Rasail Fadilati Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, mujalladi na 13, mujalladi na 13, shafi na 240. Kace su'ila fadilatu Sheikh a'la Allah makanahu wa makanatahu indahu ma hukmu isti'mal as-subha. An tambayi malan menene hukuncin amfani da tasbaha. Fa ajaba fadilatuhu bi qawlihi, sai malan ya bada ansa da cewa as-subhatu laysat bid'atan diniyya, ci tasbih ba biɗa bace ta addini. Wa zalika li anna al-insan la yaqsidu at-ta'abbud lillahi biha, domin mutum yayin da zai riƙe ta ba yana nufin riƙe ta din shine ibadar ba, saboda ita ce ba ita ce ibadar ba. Wa inna ma yaqsidu dabt adad at-tasbih alladhi yaquluhu, buƙatar da za ta sa ya riƙe shine ya kiyaye adadin tasbihin da yake faɗa, wanda tasbihin shine ibadar. Aw at-tahlil aw at-tahmid aw at-takbir, ko kuma ya kiyaye adadin hailala da yake yi ko hamdala ko kabbara. Fa hiya wasilatun wa laysat maqsuda, saboda shi tasbih wasila ce amma ba ita ce abin nufi ba, wato hanya ce ta bautawa ta lissafa abin da yake bautar Allah, amma ba ita ce bautar ba. Walakin al-afdal, sai ce to amma dai abin da yafi an yaqida al-insanu at-tasbiha bi anamilihi, mutun yayi tasbihi ya lissafa da in yatsunsa, wanda wannan shine kamar da muka faɗa ittifaqin malamai cewa abin da yafi kenan. Ai bi asabihi li'annahunna mustantaqat, domin su ne za a sa su yi firici, su yi magana, su ba da shaidar cewa da su yake tasbihi. Kama arshada ila zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya nuna ayi hakan. Wa li'anna 'adda at-tasbih wa nahwihi bil misbahati yu'addi ila ghaflati al-insan, kuma saboda lissafa tasbihi da tasbih yakan haifar da mutum ya gafala, yayin da mutum yana jan tasbih ba zai riƙa halarto da abin da yake faɗa ba, sabanin inda yatsa yake yi yana ƙoƙarin kiyaye abin da yake faɗa. Amma inda tasbih yake yi, wani ma kuna tasbih, kuna jan tasbih kuna hira, kaga wannan ba tasbih yake ja ba, tasbihi yake yi ba, ba tasbihi yake yi ba, tasbih yake ja. Fa innana nushahidu, mala yace fa innana nushahidu kathiran min ulaika alladhina yasta'miluna al-misbaha, domin abinda muke ganin da yawa da yawa daga cikin masu amfani da tasbih ɗin nan, Najiduhum yusabbihuna wa a'yunuhum taduru huna wa hunaka. Haka muke ganin su suna jan tasbin, amma idan sai ya waiwaya ne waiwaya can, ba nutsuwa. Li'annahum qad ja'alu 'adad al-habbati ala qadri ma yuridun tasbihahu, domin sun riga sun lissafa adadin kwarannin wannan tasbih, adadin tasbihin da za su yi. Saboda ka ba ruwansu da tunanin yanzu me suka ina suke, kawai suna ta ja, ba san inda suke ba, a 10 suke, 20 suke, sun dai san in sun kai kan shi wannan babban abin yatsun sai ya tuntube da ladan shi ke da. To shine malam yace fatajidu al-insana minhum ya'uddu hadhihi al-habbat bi yadihi wa huwa ghafil al-qalb. Sai kaga ɗaya daga cikin irin masu wannan jan tasbin yana lissafa waɗannan ƙwaranni na tasbih din, amma zuciyarsa a rafkane, yaltafitu yaminan wa shimalan, ya kalli dama ya kalli hagu, bi khilafi ma idza kana ya'udduha bil asabi, saɓani inda da ɗan yatsa yake yi zai nutsu, domin zai ƙoƙarin kiyaye abin da yake yi. Fa inna zalika ahdara liqalbihi ghaliban, domin wanda zai yi da ɗan yatsa sai ya fi halarto da zuciyarsa lokacin da yake yi. Ash-shay'u thalith, abu na uku, anna isti'mal al-misbaha qad yadkhiluhu ar-riya. Abu na farko dai kaga ya faɗi cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma za a tambaye su ne su za su yi magana kamar yadda Annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu kuma galibi masu yin wannan gafala suke, ba sa halarto zuciyarsu lokacin suke tasbihin, domin ya san ba zai wuce iya adadin batun da ya san akwai wani ɗan ƙwallon tasbihin mai tsawo dan ya ci karo da shi shikenan ya kai ƙarshe, to ba zai kawo zuciyarsa ba lokacin da yake yi. Shine ci to abu na uku kuma annas isti'mal al-misbah qad yudkhiluhu ar-riya ko yadkhuluhu ar-riya, amfani da wannan tasbihin yana iya shigowa. Fa innana najidu kathiran minan nas alladhina yuhibbuna kathrata at-tasbih, mukan ga da yawa daga cikin mutane wanda ke son su yi tasbihi da yawa, yu'alliquna fi anaqihim masabiha tawila kathirat al-kharazat, wato suna rataye tasbih, wato dogayen tasbaha a wuyansu mai kwallaye da yawa, ya'ya da yawa. Wa ka'anna lisana halihim yaqulu, kamar ce maka suke yi, unzuru ilayna fa innana nusabbihu biqadri hadhihi al-kharazat, ko ga ka kalle mu kun ga tasbihin mu yafi na kowa tsawo, zaka tasbihu mu yafi kowa yawa. Kamar suna gaya maka ne a kaikaice cewa kaga tasbih na ai yafi na wajen ka, ko to na fi ka tasbihi kenan. To sai malam ya ce wa ana astaghfirullah an attahimahum bihadha, ba ina tuhumar su ba ne, Allah ya fi mu, ba tuhumar su nake yi da cewa haka suke yi ba, lakinnahu yukhsha minhu, sai da abin da ake ji masa tsoro kenan. Fa hadhihi thalathatu umur, ya ce to waɗannan abubuwa guda uku, taqdi bi an yatajannaba al-insan at-tasbih bil misbah, zai sa mutun ya guje wa amfani da wannan tasbih, wa an yusabbiha Allah subhanahu wa ta'ala bi anamilihi, yayi da yan yatsunsa, dan ya samu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kauce wa gafala, sannan kuma ya kauce wa fadawa cikin riya. To waɗannan abubuwa uku kadai sun isa su sa mutum in zai tasbihi ya lissafa da ɗan yatsunsu. Ce thumma innal aula an yakuna aqdu at-tasbih bil anamil fil yad al-yumna, na kuma ya shigo maganar cewa abin da kuma yafi in zai yi yayi da hannunsa na dama, in zai yi da hannunsa na dama, li anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqidu at-tasbih bi yaminihi, kamar da ya gabata a hadisin Abdullahi dan Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da hannunsa na dama, kamar da muka ce akwai riwaya da ta zo bi yadihi wadda tana nuna cewa za ta iya ɗaukan duka hannun dama da hagu. Wal yumna khairun min al yusra bila shakk, wala ce hannun dama yafi na hagu ba shakka. ولهذا كان الأيمن أفضل على الأيسر، سورة كدامة في hagu. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يأكل الرجل بشماله أو يشرب بشماله، كما النبي يا هنا متن musulmi ya sha abin sha, ya ci abinci da hannun hagu ko ya sha abin sha da hagu. Wa amara an ya'kula al-insanu bi yaminihi, ya ce mutum in zai ci abinci ya ci da hannunsa na dama. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Amr ibn Salama, ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, kai bismillah, ka ci da hannunka na dama. Abin Salama ibn al-Akwa, ka ci da hannunka na dama kuma ka ci gabanka. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa La ya'kulanna ahadukum bi shimalihi wa la yashrabanna bi shimalihi, kada ɗayan ku ya ci ko ya sha da hagu, kada ɗayan ku ya ci ko ya sha da hagu, fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, domin shaytan ne ke ci ya sha da hagu, ya ci da hagu ya sha da hagu. Falyadul yumna aula bit tasbih min al yad al yusra ittiba'an lis sunnah. Tasbihi da hannunka na dama yafi akan kai da na hagu domin koyi da sunna. Sheikh Nasiruddin Albani yafi karkata zuwa ga wannan domin ya tabbatar da riwayar bi yaminihi, ya ce tana fassara riwayar bi yadihi. Falyadu al-yumna aula min at-tasbih min al-yad al-yusra ittiba'an lis-sunnah wa akhdhan bil yamin, kuma mutun ya zanto yayi riko da dama. Faqad qala annabi sallallahu alaihi wasallam, faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'ni kullihi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yin sa kafar da wato sa takalmi ta kafar dama yana bashi sha'awa, haka nan wajen caje kansa da kuma wajen tsarkinsa, wato yin alwala ko wanka ya fara da dama, wa fi sha'anihi kullihi, da dukkan malamin ransa. To malam sai karkare da cewa ala hadha, a bisa ga wannan bayani da ya gabata, fa inna at-tasbiha bil misbahati la yu'addu bid'atan fi ad-din. Amfani da tasbih wajen yin tasbihi ba za a lissafa cikin bid'o'i ba, biɗa ta addini, li'anna al-murada bil bid'ati man hiya anha hiya al-bid'u fi ad-din, domin biɗar da aka hana ita ce biɗar addini. Wa tasbihu bil misbahati inma huwa wasilatun li dhabt al-adad, amfani da tasbih da tasbih wata hanya ce kawai ta kiyaye adadi. Wa hiya wasilatun marjuhatun mafdula, duk da cewa hanya ce da abar rinjaye akanta, wato ba ita ce ta yi rinjaye ba, ita aka yi rinjaye akanta kuma ita aka fi, saboda ka yi da yatsa ko da hannunka ya fi. Wal afdal minha an yakuna addu tasbih bil asabi, ya ce abin da yafi falala mutum ya amfani da ɗan yatsunsa. To waɗannan malamai duka in aka kula za a ga cewa sun fifita kamar yadda sunna ta nuna amfani da ɗan yatsa, duk da ba su toshe ƙofa cewa haramun ne a yi amfani da tasbiha ba, kuma ba su ce duk wanda ya amfani da tasbiha ɗan bida'a ba ne, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin sai sun tabbatar da wannan ra'ayi ko da ƙarfin tsiya, ce kuma wanda aka da tasbiha kawai an ga wani babban ɗan bida'a ko wani abu. Wannan ba haka ba ne. In ka ɗauki wannan to mutanen da zaka jefa cikin bida'a ba kaɗan ba ne. Manyan malamai waɗanda sun fi gaban kai musu maganar biɗa, a shirye Ibn Taymiyyah su abin nan, ko nan Ibn Qayyim cewa wa annahu afdalu, bai ce wancan haramun ba ne ko abin nan. To a'a babu wannan. To za mu je fasali na gaba.